أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Baya, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci wanda muke gabatar da wannan karatu mai albarka. Ina ga Suratul Fajr ne ko? Suratul Fajr makiya wa ayatuha 30. Suratul Fajr makiya ce, tana da ayoyi guda 30. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wal fajr, ina rantsuwa da alfijir lokacin asubakin. Fajr kulli yaumin, alfijir na kowace rana. Walayalin ashir, da kuma kwanaki ko darare. Walayalin, da kwanaki, ashir guda 10. Ai ashir Zulhijja kenan, ana nufin 10n watan Zulhijja, rana ta farko zuwa ta 10. Wa shafi'i, da kuma shafa'i, shine duk abin da yake da ɗan uwa, kamar abu biyu, huɗu, shida, takwas, 10, to shine ashafu'u. Azzauju nau'i shine sunfin abu guda biyu, shine ake cewa zaujain ɗin ko. Wal watr, da wuturi shine abu guda ɗaya. Bi fatihil wawi, da yi wa wawan ɗin fataha, watr kenan, wa kasriha, da kuma yi mata kasra, wal witr kenan. Lugatani, lugace guda biyu. Alfardu abu guda ɗaya shine alwatr. Wallaili, da kuma dare, Allah ya ce ina rantsuwa da dare, iza yasir, idan ya juya da baya, ma'ana ya shuɗe, shine muqbilan, lokacin da ya gabato, wa mudbiran, da kuma lokacin da ya juya da baya. Hal fi zalika alqasm, shin a cikin hakan alqasmu rantsuwa, wannan rantsuwar qasmun lizi hijir, shine hal fi zalika qasmun lizi hijir, a cikin hakan, shin a cikin hakan akwai rantsuwa ga wanda yake ma'abocin hankali? Shine hijir, al'aqlu hankali. Wa jawabul qasm, wannan jawabul qasm shine mahzub, an goge shi. Ai ana nufin lata menene, lata'azabanna ko lata'azabunna ya kuffara, lata'azabunna ya kuffara Makka, wallahi za a azabtar da ku ya ku kafiran Makka. To kaga shine jawabul qasm din ko, lata'azabunna ya kuffara Makka, wallahi sai an azabtar da ku ya kafiran Makka. Alam tara, shin baka gani ba? Alam ta'alam ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin baka gani ba ko baka sani ba ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, ta yaya ubangijinka ya aikata ga Adawa? Irama su ne Irama, hiya adul ula, su ne Adawan farko. Fa Irama adafu bayanun, adafu bayani aw badal. Ita kalmar Irama atafi ne na bayani ko kuma na badal. Wa muni as-sarfu lil amaliyati aw at-ta'nis, an hana abin da yake sarfin wannan kalma juyar da ita saboda aiki da aka yi da kuma ta'anisi ko wanda yake na mu'annas, abin da yake guda biyu na mata kai. Zatil imad, ma'abota tsawo, shine a ɗul. Kana ɗula, ma'ana kana ɗula ɗawil minhum arba'atu zira', ya kasance tsawon mai tsawo daga cikinsu shine zira'i 400, wanda yake mai tsawo a cikinsu shine ɗula, ma'ana a ɗula ɗawil ko tsawon mai tsawo a cikinsu shine minhum arba'atu zira, arba'atu mi'a zira, zira'i 400. Sannan sai aka ce allati lam yukhlaq misluha, wanda ba a halicci kwatankwacin su ba fil bilad, a cikin garuruwa. Su Adawan ko wanda ba a halicci kwatankwacin su ba a wannan lokaci.
Fi baɗishihim, a cikin abin da yake ƙeƙashewarsu, tsananin ƙeƙashewar zuciya, sannan wa quwwatihim, da ƙarfinsu. Wa samudal lazina jabu ay qata'u kenan, da kuma samudawa waɗanda suka yanka, shine qata'u sakara, suka yanka duwatsu, suka rarake su, suka yayyanka duwatsu, suka shine jam'u sakhara, jam'i ne na sakhar. Wattakhazuha buyutan, suka riƙe su a matsayin gidaje saboda ƙarfinsu. Bilwad, a cikin kwari, ai wadil qura, a cikin kwari na garuruwa. Wa fir'auna, da fir'auna, zil autad, ma'abocin turaka, turakar da ake sawa guda huɗu, wanda in ya kama mutum sai a ɗaure hannayensa da ƙafafuwansa, haka yake azabtar da mutane. Kana yabda'u ko kana yatadu arba'ata autad, ya kasance yana sanya wannan turaku guda huɗu, ya shudda ilaiha yadai warjulai man yu'azzibuhu, ana ɗaure ƙafafuwa, hannaye da ƙafafuwa na wanda yake azabtar da shi. Allazina ɗagau, su ne waɗanda suka yi ɗagawa, ƙetare iyaka, ai tajabbaru, suka yi girman kai, fil bilad, a cikin garuruwa. Fa aksaru fi fasad, suka yawaita a cikinsu ɓarna, waɗannan garuruwan kin. Alƙatla wa gaira, shine kisa da waninsa. Fa sabba alaihim rabbuka sauɗa nau'un azab kenan. Ana nufin fa sabba alaihim, sai Ubangijinka ya sauka ya kwarara a gare su, shine fa sabba alaihim rabbuka, sai Ubangijinka ya saukar a gare su sauɗa azab, bulala azaba. Da aka ce sauɗa ana nufin nau'u azabin kenan, nau'i ne na azab. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, labil mirsad, yana madakata. Ai ana nufin yarsudu a amalal ibad, yana tattala, yana tattara ko yana tanadar ayyukan bayi. Fala yafutuhu minhu shay'un, ba wani abu daga ciki da yake kubuce masa. Lijazihim alaiha, domin ya sakanka musu a kansu wannan ayyukan nasu. Fa ammal insanu, amma haƙiƙa mutum alkafir, ana nufin kafiri, iza mabtalahu, idan ya jarabce shi, ana nufin ikhtabarahu, ya masa jarabawa, rabbuhu, ubangijinsa, fa akramahu, ya karrama shi, ya girmama shi, bil mali, da dukiya, wa gairihi, da waninta, wa na'amahu, ya ni'imta shi, fa yaqulu rabbi akraman, sai ya ce ya Ubangiji na ka girmama ni. Shine daidai yake da akramani ko akramani, za ka ƙara yawon din, to shine aka cire akraman saboda ƙarshen ayan. Wa amma iza mabtalahu, amma idan ya jarabce shi, faƙadara, ya ƙuntata, shine dai ya kaɗin, wa ƙadara alaihi rizquhu, ya ƙuntace arzikinsa a gare shi, fa yaqulu rabbi ahanan, sai ya ce ya Ubangiji na ka wulaƙantar da ni. Kalla, a'aha, radi'un ne, raddi ne, ay laysa al-ikramu bil gina wal ihanati bil faqr, ba wai girmamawa ba ne da wannan wadata ɗin, sannan ba wulakantawa ba ne da talauci. Dan Allah ya baka wadata ba wai ya girmama ka ba ne, sannan dan Allah ya baka fakiri talaka ba wai ya wulaƙanta ka ba ne. An masa radi kenan, shi yasa aka ce kalla. To bayan wannan, wa imma huwa bi ta'a wal ma'asiya, ko dai ya kasance da biyayya da saƙo, shi wannan algina ɗin ko da kuma alfakar ɗin. Wa imma huwa bi ta'a wal ma'asiya, ko dai ya kasance da biyayya da saƙo. Wa kuffaru Makka la yantabihuna lizalik, shine su kuma kafiran Makka ba sa faɗakuwa da haka. Balla tukrimu, kalla aka ce Bayan an ce kalla, ko na tsallake ne ko? Ai shine. Kalla balla tukrimuna al-yatim. Kalla aka ce a'a ha, balla tukrimuna al-yatim. Ba kwa girmama maraya ne. Ai la tuhsinu ilai, ba kwa kyautatawa a gare shi. Ma'a ginahum, tare da wadatarsu, ba sa wannan kyautatawa maraya ɗin. Sannan sai aka ce aula yu'dunahu haqqahu min al-miras, ko kuma ba sa ba shi haƙƙinsa daga cikin abin da yake gado. Wala tahadduna, sannan kuma ba kwa kwaɗaitarwa anfusakum, ba kwa kwaɗaitar da kawukanku. Aw ghayrahum, shine wala tahadduna anfusahum, ba sa kwaɗaitar da kawunansu, aw ghayrahum, ko wasunsu, ala ta'ami, ana nufin it'ami kenan, it'amil miskin, akan ciyar da miskini. Wa ta'kuluna turasa, kuna cin gado, shine at-turasa, al-miras. Akalan lamma, ci wanda yake mai tsanani, ai shadidan kenan. Lil muhim ko? Lil muhim nasiban nisa wasbiyan min al-miras, ga abin da yake muhimmi, ko ba shi ba ne? Nasiban nisa, raban mata, wasbiyan, da kuma ƙananan yara, min al-miras, daga cikin wannan gadon. Ma'a nasibihim minhu, tare da rabansu daga cikinsa wannan gadon ko, baya da abin da suka cinye na matan da yaransa, na kuma duk da haka suna da rabo daga cikin wannan gado. Aw ma'a malihim, ko kuma tare da dukiyarsu. Wa tuhibbuna mala, sannan kuma kuna son dukiya, hubban jamma, so wanda yake mai yawa, ai kasiran kina. Fala yunfiqunahu, ba sa ciyar da ita. Wa fi qira'atin bil fawqaniyya, a cikin wata qira'a ana nufin bil fawqaniyya ko da abin da yake sama, ai fil af'alil arba'a, a cikin ayyuka wanda suke af'alul arba'a ɗin nan guda huɗu. To sai aka ce kalla a'aha, shi ma radi'un lahum, radi ne a gare su, an zalika, akan hakan. Iza dukkatil ardu, idan aka niƙe ƙasa, dakkan dakka, niƙewa niƙewa ko da aka maimaita don takrar da kuma tabbatarwa. Ana nufin zulzilat, aka girgiza ta, hatta yan hadima kullu bina'in, har sai dukkan wani gini ya rushe, alaiha, a kanta, wayan adimu, ya zamto an rasa shi, ya zamto rasashe, babu shi. Waja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo. Sai ya ce shi ana amurku kenan ko ana nufin umarninsa. Kama ai ala ayi hal a zahirin ko ayoyi sun tabbatar da Allah zai zo din. Wal malaku, da mala'iku, ai ana nufin al mala'ikatu, saffan saffa, sahu sahu. Halin wannan hali ne, akwai alhal a larabci, halin da za a yi kaza ɗin ko, kama a ce da kalar rajul hazinan ko, mutumin ya shigo yana mai baƙin ciki, a halin baƙin ciki ko, kamar da kalar rajulu farihan ko. To haka dai alhal a larabci ke. To shine aka ce saffan saffan ɗin, ai ana nufin hal, ai musaffina, suna sahu sahu, au zawi sufufin kasira, ko kuma ma'abotan sahu masu yawa. Waji a yau izin bi jahannam, za a zo da jahannama a wannan rana. Tuqadu, ana mai turo ta, bi 70,000 zimam, ana janyo ta, shine tuqadu, ana jawo ta da linzami guda 70,000. Kullu zimamin bi aidi 70,000 malikin, kowane linzami yana hannayen mala'iku 70,000. Linzami 70,000, kowane ɗaya daga ciki mala'iku 70,000 suke riƙe shi. Laha zafirun, tana sauti, wata gayyazu, sannan kuma tana mi kururuwa.
Shine wata gayyaz ɗin tana ƙara ta fushi. Nan zafirun ko lahum fiha zafirun wa lahum fiha ko, to shine zafir da aka faɗa a can. To tana wannan sauti ɗin. Sannan wata gayyazu tana sauti na fushi. Yawma izin, a wannan rana, badal ne min iza kenan. Wa jawabu ha shine ya tazakkarul insanu yawma izin, a wannan rana ya tazakkarul insanu, mutum zai yi tunani, ai alkafir kenan, kafiri, ma farraɗa fihi, abin da ya sakaci a cikinta, ko abin da ya sakaci a ciki na rayuwarsa, to zai yi wannan tunanin. Wa anna lahu zikira, alhalin babu tunanin a tare da shi, ta yaya zai zamto yake da tunanin? Ai wa anna lahu zikira, ba tunani a tare da shi wannan lokaci, ko shine wa anna lahu kaifa lahu zikira, ta yaya wannan tunanin zai kasance a gare shi? Al istifham ne, ana nufin istifhamun bi ma'ana annafiyu, tambaya ce amma wacce take korewa. Wa anna lahu zikira, babu tunani a tare da shi. Ai la yanfa'uhu tazakkuruhu zalika, ana nufin wannan tunanin nasa ba zai amfanar da shi ba. Ya ƙulu, yana cewa ma tazakkurihi, ma tazakkarahu ko ma tazakkurihi, tare da wannan tunanin nasa, ya littanbihi, dan tambihi ne, ƙarin bayani, dan a faɗakar a ce ya ko ya laitani, ya kai cona, qaddamtu alkhaira wal imani, ina ma da a ce na gabatar da alkhairi da imani, li hayati, ga rayuwata, at-tayyiba, wacce take mai tsarki, fil akhirah, a lahira, aw waqatu hayati fid dunya, ko kuma a lokacin rayuwata a cikin duniya. An gane? Fa yawma izin, a wannan rana, la yu'azzabu, la yu'azzibu, ba zai azabtar ba, bi kasri zali kenan, zalun din za a yi mata kasara, shine fa yawma izin la yu'azzibu azabahu, ai Allahu kenan. A wannan rana ba zai azabtar da azabarsa ba shi Allah, ahadun, wani ɗaya daga cikin mutane, ai la yakiluhu ila gairi, ba zai jingina shi zuwa ga waninsa ba. Shine ana nufin a wannan rana ba zai azabtar da shi ba azabarsa ɗaya daga cikin mutane, shi Allah shi yake da ikon azaba ko. Wa sai aka ce wa kaza, haka ma dai la yusiku bi kasri sa'i, ana nufin la yusiku ba zai ɗauri ba, bi kasri sa'i, wannan sa'un ɗin za a yi mata kasara, wa saqahu, wannan ɗaurin nasa ɗaya daga cikin mutane. Wa fi qira'atin bi fati zali wa sa'i, zalun ɗin za a yi mata kasara da kuma sa ko. Fadamiru azabuhu wa wasaqahu, wannan damirin na azabahu da aka ce da wasaqahu lil kafir, yana ga kafiri. Wal ma'ana, abinda ake nufi, la yu'azibu ahadun misla ta'azibi, wani ɗaya daga cikin mutane ba zai azaba irin misalin azabarsa ba. Wala yusiku misla isaqihi, sannan ba zai ɗauri irin misalin ɗaurinsa ba. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai wacce take mai nutsuwa, al'amina wa hiyal mu'mina, ita ce wacce take mai aminci, mu'mina kenan. Za a faɗa mata wannan lokacin mutuwa a ce irji ila rabbiki, koma zuwa ga ubangijinki. Yuqalu laha zalika, ana faɗa mata hakan indal mauti, yayin mutuwa. Ai irji'i ila amrihi, ki koma zuwa ga umarninsa ko al'amarinsa, wa iradatihi, da kuma nufinsa. Radiyatan, kina mai yarda, bisawabi, da ladan da za a baki, mardiyan, a yarjewa, inda Allah, a wajen Allah, bi amaliki, da aikinki.
Ai ana nufin jami'atan bainal wasafaini, an tattara mata tsakanin sifofin guda biyu. Za ta yadda da abin da aka bata wannan ran, da kuma ita kanta a bayyar ce an yarda da ita. Wa huma halani, dukkanin su halaye ne guda biyu. Wa yuqalu laha fil qiyama, za a ce da ita a ranar kiyama wannan ran, fadkhuli fi jumlati ibadi, ki shiga cikin jimlar bayina na ƙwarai as-salihina kenan. Wadkhuli jannati, sannan ki shiga aljanna ma'ahum tare da su. Ai za a iya shiga ko?
An ci minti 20 ba.
A minti 20 aka yi? An ɗauka za a shiga hal ataka. Jami'ul a dalil jami'ul mufid. Shi kuma
Mun fara wannan. A cikin ta'aqidatu Razi Abi Hatim.
Aqidatul raziyin ko? A waƙala ko?
Wannan na karanta shi.
Na 20 ne. Shafi na 20 ƙasa aka ce waƙala wan nasu mu'minuna fi ahkamihim wa mawarisihim ko? Suka ce su biyu wan nasu su mutane mu'minuna fi ahkamihim, mu'minai ne a cikin hukunce-hukuncensu, wa mawarisihim da kuma abin da yake gadansu, wala yudra ma hum inda Allah, ba za a san abin da yake nasu a wajen Allah ba ko? Ba za a san abin da yake a gare su a wajen Allah ba. Faman qala innahu mu'minun hakkan, duk wanda ya ce shi mumini ne na gaskiya, fa huwa mubtadi'un, shi dan bid'a ne. Wa man qala, wanda ya ce huwa mu'minun inda Allah, shi mumini ne a wajen Allah, kaga ya hango kenan ko abin da yake wajen Allah, ai bai sani ba, ya ce ni a wajen Allah mumini ne, fa huwa minal kazibina, shi daga cikin makaryata, yana daga cikin makaryata. Wa man qala, wanda ya ce innahu mu'minun billahi, wanda ya ce shi yayi imani da Allah, fa huwa musibun, to wannan shine wanda ya dace da daidai ko musib kenan. Wal murji'atu, murji'a mubtadi'atun, yan bid'a ne, dullalin batattu, za a yi maka bayanin sa a nan gaba da murji'a da abin nan. Wal qadariyatu dullalun, qadariya su ma batattu ne. Wa annal jahamiyata kuffarun, su kuma jahamiya kafirai ne. Wa amma rafidatu, amma su rafida yan shi'a, rafadul Islama, sun jefar da musulunci. Wal khawariju, su kuma khawarijawa murraqun, masu ficewa ne daga cikin addini. Wa man za'ama anna alqur'ana makhluqun, dukkan wanda ya riya cewa alqur'ani halitta ne, fa huwa kafirun billahi alazim, shi ya kafircewa Allah mai girma. Kufran yanqilu anil milla, kafircin da yake fitowa daga musulunci. Wa man shakka fi kufrihi, wanda ya shakka a cikin kafirtarsa, wanda ya ce qur'ani halitta ne, mimman yafhamu, daga cikin wanda yake fahimta, fa huwa kafirun, shi ma kafiri ne. Wa qala Abu Muhammad, Abu Muhammad ya ce, wa samitu abi yaqulu, na ji babana yana cewa, wa alamatu ahlil bid'i, ko kuma alamar abin da yake ma'abota yan bid'a, shine alamar yan bid'a, alwaqi'atu fi ahlil asri, shine afkawa cikin mutuncin ma'abota hadisi. Gashi na ana fara ko wanda suke Qur'ani zalla ko ba za sun ce Bukhari da Muslim bai yarda da shi ba, yake nan yana nan kan baka shi wancan mutum ya ce bai yarda da Bukhari da Muslim. To alama ce ta yan bid'a, alwaqi'atu afkawa ko fi ahlil asr, a cikin ma'abota asr shine hadisi, wanda suke ma'abota hadisi ka dinga afka musu da abu mara kyau da cin mutuncinsu da zagin su da waye. Wa alamatu zanadiqa, sai kuma alamar zindiƙanci, tasmiyatum ahlas sunna hashwiyatan, shine ambatansu da Ahlus sunna amma hashwiyatan, wanda suke wani ɓangare da suke riko da zahiri, zahiriya ke. An gane? Wa alamatu azanadika, alamar zindiƙanci, Tasmiyatuhum shine ambatansu Ahlus sunna, wai Ahlus sunna hashwiyatan, wanda suke amfani da zahiri, wanda suke amfani da zahiri, abinda kuma yake na baɗini ba za su yi aiki da shi ba. Yuriduna ibdalal asar, suna nufin za su rushe hadisai. Wa alamatul jahamiyya, alamar jahamiyya kuma tasmiyatuhum Ahlus sunna shine a kira su da Ahlus sunna mushabbihatan, ko wanda suke kwatantawa. Ba su ne jahamiya da suke kwatanta sifofin Allah ba ko? In an ce hannu su ce kaza, ko kyauta su ce waye, mushabbaha ke, masu kwatanta sifofin Allah. Wa alamatul qadariyya, su kuma alamar qadariyya tasmiyatuhum Ahlus sunna shine ambatan su da Ahlus sunna mujabbaratan, wanda suke masu, ko mujibaratan ne ma ko, wanda suke a ake ɗauki zunubi. To shine qadariya. Mujibara a ce wani ai abin da ka aikata an ɗauke maka zunubin, Allah ne kaddara maka ko? Eh, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ya halicce ku da abin da kuka aikata. In ka aikata ba kai kai ba, Allah ya ne kaddara maka ko? Kadariya kenan. Ko dai zamto mujabbaratan, wanda suke masu girman kai, ko kuma mujibara, abin da ake ɗaukewa na laifi. To sai kuma wa alamatul murji'a, su kuma alaman murji'a tasmiyatuhum Ahlus sunna shine kiransu da Ahlus sunna mukhalifatan, wanda suke sabawa, wata wa naqasaniyatan ko za kuma masu tawayewa, suke tawaye halitta Allah. Wa alamatul rafida, su kuma alamar rafida tasmiyatum Ahlus sunna, kiransu da Ahlus sunna nasibatan, wanda suke masu adawa, adawa da sahabbai kenan. To su ne alamar su kuma. Wala yalhaqu Ahlus sunna illa ismun wahidun, baya haɗuwa da Ahlus sunna sai suna guda ɗaya. Su Ahlus sunna na gaskiya sunan su guda ɗaya ne. Wa yastahilu an tajma'ahum hazihi al-asma, ba zai taɓa yiwuwa ka tattara musu su waɗannan sunaye baki ɗaya ba. Qala Abu Muhammad, Abu Muhammad ya ce samitu abi, na ji babana, wa Aba Zur'a ya amurani, suna yin umarni bi hijrani ahli zaigi, da ƙauracewa ma'abota ɓata, wal bid'a, da bid'o'i, wa yuglizani, sannan suna kausasawa, fi zalika, a cikin hakan, ashadda tagliz, mafi tsananin kausasawa. Wa yunkirani wada al-kutubi bin ra'ayi bi ghairi atharin, sannan kuma suna yin inkarin sanya littafai a karanta su bin ra'ayi, da ra'ayi, bi ghairi athar, ba tare da hadisi ba. Wa yanhayani an mujalasati ahlil kalami, sannan kuma suna hani akan zama da ma'abota zance, mantiƙa kenan ko, wanda suke ilimin zance, me da turanci wanda wan nazari da kuma nazariya ko yan theory kenan ko. To wanda za a ce mantiq, ilimin mantiq ko iya zance da ilimin zance, da shi ake aiki. Fi kutubi, ma'ana fi kutubil mutakallimina, a cikin littafan wanda suke masu wannan ilimin zance. Wa yaqulani, suna cewa la yuflihu sahibu kalamin abadan, ma'abocin zance ba zai rabauta ba har abada. Su waɗannan masu wannan ilimin kenan ko. Qala Abu Muhammad bin Abi Hatim, ya kamata an ba ku assignment, su waye manaɗiƙa ɗin wanda suke ahlul kalam? Ka je ka bincike, ka zo da assignment don ka ƙara fahimta. Akwai ka ga su waye wanda suke ahlul kalam wan nazar. To sai aka ce irin waɗannan ba za su taɓa samun rabauta ba har abada. Kala Abu Muhammad bin Abi Hatim, Abu Muhammad bin Abi Hatim ya ce wa bihi aqulu ana, da wannan nake faɗa ni ma, wannan abubuwan da aka faɗa gaba ɗaya ni ma abin da zan faɗa kin. Wa qala Abu Ali bin Hubaishin al-Muqri, Abu Ali bin Hubaishin al-Muqri shi ma ya ce wa bihi aqulu, da wannan abun zan faɗa, da wannan ra'ayin zan faɗa. Qala shaykhuna Ibn al-Muzaffar, malamin Ibn al-Muzaffar ya ce wa bihi aqulu, ni ma abin da zan faɗa kin.
Wa qala shaykhuna, malamin mu ya ce, ya'ani al-musannif kenan ko shi wannan mawallafi ya ce, wa bihi aqul, ni ma abin da zan faɗa kenan. Wa faqana Allahu, Allah ya datar da mu, wa kulli mu'minin, da dukkan wani mumini, lima yuhibbu, da abin da yake so, wa yarda, kuma ya yarda da shi, min alqawli, daga cikin zance, wal amali, da aiki. Wa sallallahu, Allah kai tsira, ala Muhammadin, abu sa'annan Muhammadu, wa alihi, da iyalansa, wa sallama, da aminci. Sai Sarihu Sunna da Ɗabari, shi ma ya kawo wannan ɗaba'atu Darul Garas ko bi Kuwait, taqiqi Badar Muta'awik, muraja'atu Sheikh Badar al-Badar. To sai ce bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah kai tsira a bisa shugaban mu Annabi Muhammad, wa alihi, da iyalansa. Wala haula, babu dabara, wala quwwa, babu ƙarfi, illa billahi al-ali al-azim, sai ga Allah mai maɗaukaki mai girma. Akhbarana ashek Abu Muhammad, ya zantar da mu ashek Abu Muhammad al-Hasan bin Ali bin al-Husaini bin al-Hasan al-Asadi, an ba'ana, ya ba mu labari, jaddi, babana au kakana, Abul Qasim al-Husainu bin al-Hasan bin Muhammad al-Asadi, an ba'ana, ya ba mu labari, Abul Qasim Ali bin Abi Abil Ala, an ba'ana Abu Muhammad Abdurrahman bin Usman bin Abi Nasr, an ba'ana Abu Sa'idin Amr bin Muhammad bin Yahaya Addinawiyya ko Addinawari, Addinawari ko Addinawari. Kala, sai ya ce ƙuri'a ala Abi Ja'far, ya karanta ga Abi Ja'far Muhammad bin Jarir Dabari kenan, wa ana asma'u, ina ji. Alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, mufulijil haqqi, wanda yake tsaga gaskiya, tsage wannan gaskiya din, wa nasirihi, da kuma wanda yake taimakonta, wa mudhidil batil, da kuma shine wanda yake rusa ƙarya, wa mahiqi ko wa mahiqihi, sannan kuma yake tawaye ta. Allazi ikhtara al-islam li nafsihi dinan, wanda ya zaɓi addinin musulunci da kansa a matsayin addini, fa amara bihi, kuma ya umarni da shi, wa ahadahu, sannan ya kewaye shi, wa tawakkala bi hibzihi, ya wakilta da kiyaye shi. Tunda shi a musuluncin an kewaye shi ko da umarni da hani da waye, sannan wa tawakkala bi hifzihi, ya wakilta da kiyaye wannan addini. Wada mina izharahu ala addini kullihi, sannan ya lamunce akan bayyana shi ala addini kullihi, akan addini baki ɗayansa, walau karihal mushrikun. An gane? Wada mina izharahu, Allah ya lamunta wajen bayyana shi wannan addini, ala addini kullihi, akan dukkanin addinai baki ɗaya. Zai yi galaba ko zai yi nasara, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai sun ƙi. Sun mastafa min khalqihi rusulan, sannan ya zaɓa daga cikin halittunsa manzanni, ifta'athahum biddu'a ilai, ya aiko su domin kira zuwa gare shi, wa amarahum bil qiyam bihi, sannan kuma ya umarce su da tsayuwa da shi musuluncin, wa sabri alama nabahum fihi, da kuma yin haƙuri akan abin da ya same su a cikinsa, min jahalati khalqihi, daga cikin jahilan ko halittunsa. Wa mutahanahum, sannan ya jarabce su, min almihani, daga cikin jarabawoyi, bi sunufin, kala kala. Sannan wabtalahum min albala'i, sannan ya jarabce su, ya musu ibtila'i kenan, min albala'i, daga cikin bala'i, bidurubin, da duka ko, takriman lahum gaira tazlilin, dan girmamawa a gare su ba wai kaskantarwa, wa tashrifan gaira takhsirin, da kuma ɗaukaka ba wai asara ba, shine takhsir.
Wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din, sannan ya fifita sashen su a saman sashi, aka ɗaukaka wasu akan sashi, darajatin darajoji. Fakana arfa'uhum indahu darajatan ahaddahum imda'an ma'a shiddatil mihan. Fakana arfa'uhum indahu, ya kasance wanda ya fi ɗaukaka a wajensa a cikinsu darajatan, samun wannan daraja ɗin shine ahaddahum imda'an, wanda aka iyakance shi da zartawa, ma'a shiddatil mihan, tare da tsananin jarabawa ko jarabawoyi. Wa aqrabahum ilaihi zulfan, sannan wanda ya fi kusa zuwa gare shi kusanci. Wa ahsanuhum infazan, da kuma mafi kyawun zartawa a cikinsu, lima arsalahu, da abin da ya aiko su ko bihi da shi, ma azimil baliya, tare da girman jaraba. An gane abin da yake so shine yana nufin a nan cewa wa aqrabahum ilaihi zulfan, wanda ya fi kusa zuwa gare shi da kusanci a cikin wannan annabawan. Wa ahsanuhum infazan, da kuma wanda ya fi kyawun zartawa, lima arsalahu bihi, da abin da ya aiko shi zuwa gare shi, ma azimi albaliya, to yana tare da girman jaraba ko a cikin wannan annabawan. To shine aka ce yaqulu Allahu fi muhkami kitabihi linabi ko Allah ya faɗa a cikin muhkami kitabihi, ya faɗa ga annabinsa, fasbir kama sabara ulul azmi, kayi haƙuri kaman yadda ulul azmi manya manyan manzanni suka yi haƙuri, ulul azmi na rasul ko. Sai min hajil muslim su kuma kun ga wajen shafi na nawa?
Shafi na
Bismillah. Na 18. Menene abin nan ɗin?
Na huɗu.
A cikin ne al'imani bil mala'ika ne?
A cikin al'imani bi asma'ihi ta'ala wa sifatihi.
To.
Muna cikin adillatul aqaliyya. Na huɗu za a tashi. Eh, na uku.
Eh, na uku.
Eh, na uku. Lambar ce da Hausa ne.
Eh, haka ne. To, na uku aka ce an innal imana bi sifatillahi ta'ala, hakika imani da sifofin Allah maɗaukin sarki, wa wasafahu biha, da kuma sifanta shi da su, la yastalzimu at-tashbihu bi sifatil muhdithin, baya wajabta kwatanta shi da sifofin halittu. Izil aqlu la yahilu an takuna lillahi sifatun khassa, domin idan haka ne a hankalce ba zai taɓa yiwuwa ya kasance Allah da yana da wasu sifofi keɓantattu ba, bi zatihi, a zatinsa, la tushbihu sifatil makhluqin, wanda ba sa kamanceceniya da sifofin halittu. Wala tatalakki ma'aha, sannan ba sa haɗuwa da su, illa fi mujarradil ismi faqat, sai a cikin mujarradin suna kawai. Ko da an ce sifa halittu suna da sifa kaza kamar ji ko gani, shi ma Allah yana ji yana gani, to suna ne kawai. Fa yakunu lil khaliqi sifatun takhussu, sai ya kasance mahalicci yana da sifofin da suka keɓance shi. Walil makhluqi sifatun takhussuhu, haka shi ma halitta, abin halitta kenan, sai ya zamto yana da sifofin da suka keɓance shi. Wal muslimu Izi yu'minu bi sifatillahi ta'ala, shi mumini yana yin imani da sifofin Allah maɗaukin sarki, wa yasifahu biha, sannan yana sifanta shi da su. La ya'taqidu abadan, baya ƙudurcewa har abada, wala hatta ya khudura bi balihi, sannan kuma har ya kasance baya ɗarsuwa a cikin zuciyarsa, anna yadallahi tabaraka ta'ala mathalan tushbihu yadal makhluqi, cewa hannun Allah maɗaukin sarki misali yana kama da hannun halitta, fi ayyin ma'anan, a cikin kowace ma'ana, minal ma'ani, daga cikin ma'anoni, gaira mujarradin tasmiya, in dai ba mujarradin ambato ba kawai, shine kawai dai za su yi tarayya din, amma ma'anar hannu baya kasancewa ya kama da hannun Allah ta kowace ma'ana. Walizalika wa zalika, hakan ya kasance libayanati ko limubayanati ne ko limubayanati alkhaliqi lil makhluqi, saboda sabawar mahalicci ga shi wannan halitta din, fi zati, a cikin zatinsa, wa sifatihi, da sifofinsa, wa af'alihi, da ayyukansa. A gane ko? Hakan ya kasance ne saboda sabawar shi Allah mahalicci ga shi abin halitta ɗin a cikin zatinsa da kuma sifofinsa da ayyukansa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, qul huwallahu ahad, ka ce shine Allah al-ahadu, wanda yake ɗaya ɗaya, wanda yake guda ɗaya. Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da buƙata. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, bai kasance a tare da shi yana da wani kwatankwaci ba, ɗaya daga cikin mutane ko ɗaya daga cikin halittu, shine kufuwan ɗin. Wa qala laysa kamislihi shay, ba wani abu da ya kama da shi. Wa huwa sami'ul basir, kuma shi mai ji ne mai gani. Al-faslul khamis, fasali na biyar, shine al-imanu bil mala'ika, imani da mala'iku. Yu'minu al-muslimu bi mala'ikati Allah ta'ala, musulmi yana imani da mala'ikun Allah, wa annahum khalqun min ashrafi khalqihi, kuma su halittu ne daga cikin mafi girman halittunsa. Wa ibadun mukarramuna, kuma bayi ne wanda aka girmama su, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Khalaqahum min nurin, ya halicce su daga haske, kama khalaqal insana min salsalin kal fakhar, kamar yadda ya halicci mutum min salsal, daga abin da yake taɓo, kal fakhar, kaman taɓo wanda yake ƙonanne. Wa khalaqal janna, sannan ya halicci aljani min marijin, daga abin da yake a wuta, shine harshen wuta wacce ba me yake da suna, ba dukan a ciki, ba hayaki, irin wutan nan fiye wacce take harshen wuta, shine min marijin min narin, daga abin da yake harshe daga wuta. Wa annahu ta'ala, kuma shi Allah maɗaukin sarki, wakalahum, ya wakilta su, bi waza'ifa, da ayyuka, fahum biha qa'imun, kuma su suna tsayuwa da shi wannan ayyukan. Faminhum, daga cikinsu akwai alhafazatu alal ibad, masu kiyaye bayi, wal katibuna, da masu rubutawa, li a'malihim, ga ayyukansu. Wa minhum almuwakkaluna bil jannati wa na'imiha, daga cikinsu akwai wanda aka wakilta su da kula da aljanna da ni'imarta ko ni'imominta. Wa minhum almuwakkaluna bin nari wa azabiha, daga cikinsu akwai wanda aka wakilta su da kula da wuta da azabarta. Wa minhum almusabbihuna al-laila wan nahara, daga cikinsu akwai masu tasbihi dare da yini, la yafturuna, ba sa gajiyawa. Wa annahu ta'ala fadilun bainahum, kuma hakika shi Allah madaukin sarki ya fifita tsakaninsu. Wa minhum almala'ikatul muqarrabun, daga cikinsu akwai mala'iku makusanta, ka Jibril, kamar mala'ika Jibrilu, wa Mika'il, da Mika'il, wa Israfil, da Israfil. Wa minhum duna zalik, daga cikinsu akwai sabanin haka. Wa zalika li hidayati Allah ta'ala lahu awwalan, hakan ya kasance ne saboda shiryawar da Allah ya a gare shi a farko, shi dan adam.
Thumma al-adillatu naqliya, sannan kuma dalilai wanda aka ciro, wal aqliya, da kuma na hankali. To al-adillatu naqliya shine na farko aka ce amruhu ta'ala bil imani bihim, umarninsa madaukin sarki da imani da su mala'ikun, wa ikhbaruhu anhum, da kuma ba da labarinsa a kansu, fi kauli, a cikin faɗinsa da ya ce wa man yakfur billahi wa mala'ikati, wanda ya kafirce wa Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira, faqad dhalla dhalalan ba'ida, to haƙiƙa ya ɓata ɓata mai nisa. Wa fi qaulihi jalla jalaluhu, da kuma a cikin faɗinsa wanda ɗaukakarsa ta girmama, man kana aduwwan lillahi, wanda ya kasance maƙiyi ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa Jibrila, da mala'ika Jibrilu, wa Mika'il, da mala'ika Mika'il, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, to hakika Allah maƙiyi ne ga kafirai. Wa fi qawli la ilaha illa huwa, da kuma faɗinsa babu an bauta da gaskiya sai shi, aka ce layyastankifal masihu an yakuna abdalillah, mala'ika wannan kai annabi Isa Masihu bai kyamaci ya kasance bawa ga Allah ba, shine abdalillah. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka ma mala'iku makusanta ba su kyamaci hakan ba. Wa ya hamilu aisha rabbika fawqahum yawma idhin samani. Wa fi qawlihi jalla qudrati, ma'ana jalla qudratuhu ko, da kuma faɗin wanda ƙudurarsa ta ɗaukaka, wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, suna ɗauka al'arshin Ubangijinka a samansa a wannan rana guda takwas, mala'iku guda takwas. Wa fi qawlihi azamat hikmatuhu, da kuma faɗinsa wanda hikimarsa ta ɗaukaka, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sanya ma'abuta wuta ba face mala'iku masu wannan tsaron nata. Wa fi qawlihi taqaddasat asma'uhu, da kuma a cikin faɗinsa wanda sunayensa suka tsarkaka, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, ranar alkiyama 'yan aljanna kenan, mala'iku suna shiga wajensu daga kowace ƙofa, salamun alaikum, suna cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda abin da kuka yi na haƙuri. Wa fi qaulihi ta'ala, da kuma faɗin sa madaukakin sarki da ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, haƙiƙa ni zan sanya khalifa a cikin ƙasa, a bayan ƙasa. Qalu, sai suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, shin zaka sanya a cikinta wanda za su yi barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma su zubar da jina ne, wa nahnu nusabbihu bihamdika, ga mu muna tasbihi da godiyarka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. Qala, sai ce, inni a'lamu ma la ta'lamun, haƙiƙa ni na san abin da ba ku sani ba. Yayi ko za a ƙara sani? Ai ba da yawa. Eh. Ana bibiya ko? Bibiya a gida shi yake ba da abin nan. Za a fahimta sosai. Ɓangaren gida ne ya shiga wannan zai akhlaq da fiqh yana da sauƙi.
Kuma ya shiga inda littafan aƙida ba su fiye shiga.
Eh?
Asma'ullahi wasu.
Eh.
Ba a fiye rubutu a kai shi.
Eh, gaskiya ne.
Aƙida an fiye
Eh, aƙida sosai ko? Ai littafan aƙida suna da wahala. Kamar littafin da muke Kamar wancan haƙiƙatu tauhid ɗin nan, kaga shi tun daga tushe ya fara.
Asma'ullahi nan.
Komai sai da ya bayani har yanzu ba mu gama ba. Shafi nawa ne? 400 ne ko? Ina ga. Amma dole wasu abubuwan in ka karanta ba lallai ka gane ba. Eh, wasu abubuwan ba za ka gane wanda ba ahalin bayani a dunƙule kalmomin za ka kalma kaza me take nufi. Ilimi ne mai abin nan sosai. Akwai kalmar da za su faɗa amma akwai abin da take nufi. To, shi kuma wannan shi yau za mu gama insha Allah ko? Ai.
ثم صليت صلاة الفجر الصباح.
Eh, na Ka'ab. Summa sallaitu salatal fajr, ya ce sannan na yi sallah asuba sabaha khamisa lailatan, Ala ma'ana sabaha khamisa lailatan, asbar rana ta ko daren abin da yake na 50 ko, ala zahari baitin, akan wani gida, min buyutina, daga cikin gidajenmu. Wa bainama ana jalisun, a lokacin da nake zaune, alal hali, a cikin wannan halin, allati zakarallahu ta'ala minna, wanda Allah maɗaukin sarki ya ambata game da mu a cikin Alkur'ani kenan. Qad daqat alayya nafsi, haƙiƙa zuciyata ta ƙuntata a gare ni, wadaqat alayya al-ardu, kuma ƙasa ta ƙuntata a gare ni, bima rahubar, da abin da ta yalwata, ko di wannan yalwar ƙasar, amma sai ta zamto ta ƙuntata a gare ni. Sami'tu sauta sarikin, sai na ji sautin wani mai ƙara, Aufa ala sal'in, wanda yake ya hau akan sal'. Asal wani dutse ne wanda yake a Madina. To sai ya ce sai na je sautin wani mai sauti wanda ya hau kan wannan sal'i ɗin. Ya kuli, yana cewa, bi a'la sautihi, da mafi ɗaukaka sautinsa, ya Ka'ab bin Malik abushir, ya kai Ka'ab ɗan Malik, kai bushara. Fa kharartu sajidan, sai na faɗi na yi sujjada. Wa arabtu annahu qad jaa farjun, sai na san cewa lallai buɗi ya zo. Fa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasa, sai manzo Allah ya wa mutane izini ko ya sanar da mutane daga al'azan kenan ko na sanarwa. To manzo Allah sai ya sanar da mutane bi taubatillahi azza wa jalla alaina, da tuban da Allah ya a gare mu. Hina salla salatal fajr, lokacin da ya salla asuba. Fa zahaban nasu yubashshiruna na, sai mutane suka tafi suka dinga mana bushara. Fa zahaba qibala sahibayya, sai suka tafi ɓangaren wannan ma'abotan nawa guda biyu, abokan nan nawa guda biyu, yubashshiruna, suna musu bishara. Warakada rajulun ilayya farasan, sai wani mutum ya zamto ya to da sauri, shine rakada ɗin ko warakada rajulun, wani mutum ya taho da gaggawa cikin sauri, ilayya, zuwa gare ni, farasan, akan doki. Aka ce to wannan mutumin shine Az-Zubairu bin al-Awwam ko. To sai to wajensa. Wasa'a sa'in min Aslama, mai gaggawa daga cikin mai gaggawa a cikin ƙabilar Aslama, shi ma sai ya gaggawa, shine Hamzatu bin Amr al-Aslami. To shi ma sai keto ya gaggawa, ƙibali, ya to wajena. Wa Aufa alal jabal, sai ya hau kan dutsen. Wa kana sautu asra'a min al-faras ko, shi wancan da ya do akan doki, to sautin da ya faɗa mai wanda ya hau kan dutse, to shi ya fi sauri fiye da doki ko. Sautin da ya ƙwalla da ƙarfi, kafin mai doki ya ƙaraso, sautin ya iso wajena. Falamma ja'ani, lokacin da ya zo mun, allazi sami'tu sautahu, wanda na ji wannan sautin nasa, yubashshiruni, yana mun bishara, naza'atu lahu thawbayya, sai na cire masa kayana guda biyun nan da suke jikina, na kwaɓe masa. Faka sautuhuma, na tufatar da shi su, shine iyahu. Faka sautuhuma iyahu, na tufatar da shi su, bi bisharatihi, saboda bisharar da ya mun. Wallahi ma amliku gairuhuma ko gairahuma, ya ce wallahi ban mallaki wasunsu ba yau izin, a wannan rana, iya su kaɗai ne. A kai, an gane ko? To shine ya ce wallahi ma amliku gairahuma yawma izin, ya ce wallahi ba wasu kaya da nake mallaka saɓanin waɗannan kayan guda biyu da na bashi, su kaɗai ne. Sai ya ce wasta artu thawbaini, sai na aro kaya guda biyu, falabistuhuma, sai na sanya su, wan dalaqatu, sai na tafi, ata ammamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina nufatar zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya talaqani nasu, mutane suna ta haɗuwa da ni, faujan faujan, jama'a jama'a, yuhanni'unani, suna mun me barka ko, shine tahani'a ɗin ko, a tahani'atu da Larabci shine ka je kai taya mutum farin ciki, kai masa barka. To shine tahani'a, mutane suna yi mun barka bitawbatu, da tuban da aka yi mun. Wa yaquluna li, suna cewa da ni, litahanika taubatullahi alaik, muna maka barka da tuban da Allah ya a gare ka.
Hatta da khaltul masjid, har sai da na shiga masallaci. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam jalisun, yana zaune, haulahun nas, a gefensa akwai mutane. Fa qama Dalhatu bin Ubaidillah, sai Dalhatu bin Ubaidillah ya miƙe, ma'ana yuharwilu, yana gudu yana sauri, hatta safahani, har sai da ya zo ya musafaha da ni, ya gaisa da ni. Wa hanna'ani, ya min barka ko. Wallahi ma qama rajulun minal muhajirin gairuhu, ya ce wallahi ba wani ɗaya daga cikin mutane daga cikin muhajirai da ya tashi saɓaninsa, shi kadai ne ya taso ya min barka ya gaisa da ni. Fa kana Ka'abun la yansa hali li Talha, saboda haka Ka'ab ya kasance baya manta ta ita wannan alkawar alkhairin da ya masa ga shi Dalha. Bai taɓa manta wannan abin da ya masa ba na alkhairi tsawon rayuwarsa, yanda ya nuna masa farin ciki da waye, kowa bai tashi ba sai shi, to baya manta da wannan. Qala Ka'ab, sai ya ce falamma sallamtu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ne sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yabruq wajhuhu, sannan a lokacin fuskarsa tana walwali, minas sururi, na daga farin ciki. Yace abshir bi khairi yawmin, kai bishara da mafi alkhairin wata rana, marra alaika, da ta wuce a gare ka, munzu waladatuka ummuka, tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. Faƙultu, sai na ce amin indika ya Rasulullahi am min indillah, shin daga gare ka ne ya ma'aikin Allah ko kuma daga Allah? Ko kala, sai ya ce bal min indillahi azza wa jalla, a'a, daga Allah ne madaukin sarki. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance iza surra, idan yayi farin ciki ko aka faranta masa, istanara wajhuhu, sai fuskarsa ta haske, hatta ka anna wajhahu qita'atu qamarin, har ya kasance fuskarsa kaman wani yanki ne na wata. Wa kunna na'rifu zalika minhu, kuma mun kasance muna sanin hakan daga gare shi. Falamma jalastu baina yadai, lokacin da na zauna a gabansa, qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inna min taubati, hakika yana daga cikin tuba na ya ma'aikin Allah, an akhliqa min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi, cewa zan fitar da dukiyata ta zamto sadaka ga Allah da manzan Allah, ta zamto sadaka ce zuwa ga Allah da manzan Allah. Ya ce to wannan yana daga cikin abin da zan tabbatar na tuba na, dukiyata baki ɗaya na fitar da ita, na ba da sadaka zuwa ga Allah da manzan Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya ce amsik alaika ba'ada malik, ya ce ka riƙe wani sashi daga abin da yake dukiyarka, fa huwa khairul laka, shi yafi alkhairi a gare ka a ce ka kundige gaba ɗaya. Fa qultu, sai na ce inni amsiku sahami allazi bi Khaybar, to na riƙe abin da yake rabona na Khaybar da aka bani. Wa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inna Allah ta'ala inna ma anjani bisidiki, ya ce haƙiƙa Allah ya kuɓutar da ni ne saboda gaskiya. Wa inna min taubati, yana daga cikin tubana, Allah uhaddisa illa sidiqan ma baqitu, ya ce ba zan sake ba da labari, ba zan sake zantar da komai ba face sai gaskiya, ma baqitu, matuƙar ina raye, ina ci gaba da wanzuwa a rayuwa, to ba abin da zan sake faɗa in ba gaskiya ba, tun daga a ranar gaskiyar na ya gani. Fa wallahi ma alimtu ahadan minal muslimina ablahu Allah ta'ala, ya ce wallahi ban taɓa sani ko ban taɓa sanin ɗaya daga cikin musulmai wanda Allah ya maɗaukakin sarki ya jarabce shi fi sidiqil hadisi, a cikin gaskiyar zance ba, munzu zakartu zalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin da na faɗi hakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahsana mimma ablani Allah ta'ala, mafi kyau fiye da abin da Allah ya jarabce ni da shi. Ko ya ce bai taɓa gani ba, ba wani bai taɓa sanin wani ɗaya daga cikin musulmai da aka ce Allah ya jarabce shi a cikin faɗar gaskiya ba ko cikin gaskiyar zance, tun lokacin da na gaya Annabi wannan zancen, mafi kyawun jarabawa da aka yi a gare ni. An gane? Wallahi ya ce mata ammattu kizbatan, ya ce wallahi ban taɓa nufata yin ƙarya ba, munzu qultu zalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin da na faɗi hakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ila yaumi haza, har zuwa wannan ranar tawa. Wa inni la arju an yahfazani Allah ta'ala fi ma baqiya, Yace kuma ina fatan Allah ya kare ni madaukakin sarki cikin abin da ya ragowa na rayuwata. Kala sai ya ce fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da cewa laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari. Hakika Allah ya karɓi tuba, ya yi tuba ga annabi da muhajirai da Ansarawa, allazina taba'u, waɗanda suka bi shi, fi sa'atil usra, a cikin lokaci na tsanani, hatta balaga, har sai da ya kai innahu bihim ra'ufur rahim, inda Allah yake cewa hakika shi game da su mai tausasawa ne mai jin kai. Wa ala, sai aka ce wa ala salasatil lazina kullifu, da kuma waɗannan guda ukun wanda ba su je yaƙi ba, su ma Allah ya gafarta musu. Adafi ne akan alaqat taballahu ala nabi wal muhajirina wa ala salasatil lazina kullifu ko hatta iza daqat alaihimul ardu, har sai da ƙasa ta yi kunci a gare su, bima rahubat, da duk abin da ta tattara da duk abin da take da shi na yalwa ita wannan ƙasa ɗin, amma ta yi kunci a gare su, hatta balaga me inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ko ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance daga cikin masu tsoron Allah. Gaba ta ƙarshe, ƙala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce wallahi ma an amallahu alayya min ni'matin qattun, ya ce wallahi Allah bai taɓa yin wata ni'ima a gare ni ba kwata-kwata tunda nake, ba'ada iza hadanillahu lil islam, tun bayan da Allah ya shiryar da ni zuwa ga musulunci, a azama, wacce tafi girma, fi nafsi, a cikin raina, min sidiki rasulullahi sallallahu alaihi fiye da gaskiyar da na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mai akuna kazabtuhu, da na kasance ban masa ƙarya ba, ko Allah akuna kazabtuhu, ban kasance dama zan yi masa ƙarya ba. To ya ce ba wata, tun lokacin ba wata ni'ima da Allah ya a gare shi bayan Allah ya shiryar da shi zuwa ga musulunci wacce take mafi girma a ransa, ko min sidiki rasulullahi, fiye da gaskiyar da yawa annabi. Allah akuna kazabtuhu, ban kasance na yi masa ƙarya ba. Idan da na yi masa wannan ƙaryar, fa ahalaka kama halakal lazina kazabu, to da na fa ahalaku, da na halaka, shine fa ahalaka kama halakal lazina kazabu, kaman waɗanda suka yi ƙarya suka halaka. Inna Allah ta'ala qala lil lazina kazabu, Allah madaukin sarki ya faɗa ga waɗanda suka yi ƙarya, hina anzalal wahaya, lokacin da ya saukar da wahayi, sharra ma qala li ahadin, mafi sharrin abin da aka faɗa ga ɗaya daga cikin mutane. Faqala Allah ta'ala, sai Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum, da sanna za su rantse a gare ku, idan qalabtum ilaihim, idan suka koma zuwa gare su, litu'ridu anhum, domin kau da kai daga gare su. Sai aka ce fa a'ridu anhum, to kau da kai daga gare su, innahum rijsun, domin su datti ne, wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, sakamako ne saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ya halifuna lakum, suna rantse muku, litardau anhum, domin ku yarda da su. Fa in tardau anhum, to idan kuka yarda da su, fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, to hakika Allah baya yarda da mutanen da suke fasikai. Qala Ka'ab kunna kullifna ayyuha salasatu an amri ulaika allazina qabila minhum rasulullah. Ko sai Ka'ab yake cewa mun kasance mun saba ba mu je yaƙi ba, ya ku waɗannan mutane guda uku, an amri ula'ika allazina qabila minhum rasulullahi, daga cikin al'amarin waɗancan wanda manzo Allah ya karɓa daga gare su uzurinsu, hina halafu lahu, lokacin da suka rantse masa. Fa baya'ahum, sai ya musu mubaya'a, wastaghfara lahum, ya nema musu gafara, wa arja'a rasulullahi amrana, manzo Allah ya jinkirta al'amarinmu, hatta qadallahu ta'ala fihi bizalik, har sai da Allah ya zartar da hukunci a cikin hakan. Qala Allah ta'ala wa ala salasati allazina khulifu, kamar yadda makaranta. Wa laysa allazi zakara mimma khulifna, ba wai abin da aka ambata game da mu ba na wannan rashin zuwa yaƙin, ana nufin takallufuna anil ghazwi, kin zuwan mu wannan yaƙin. Wa inna ma huwa taklifuhu iyana wa irja'uhu amrana amman halafa lahu, ya kasance shine abin da ya faɗa game da mu da kuma fatan da ya Na al'amarinmu shine wa irja'uhu amran, da kuma jinkirta ko kuma fata da wannan al'amarin namu amman halafa lahu, game da wanda suka yi rantsuwa a gare shi, wa atazara ilaihi, suka nemi uzuri a gare shi, faqabila minhu, sai ya karɓa da gare shi. Muttafaqun alayh. Na ƙarshe sai ya ce wa fi riwayatin annan nabiya karaja fi gazwati Tabuka yawmal khamis. Annabi ya fita a cikin yaƙin Tabuka ranar Alhamis. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawmal khamis, kuma ya kasance dama yana so ya fita ranar Alhamis. Wa fi riwayatin wa kana la yaqdumu min as-safar, ya kasance baya dawowa daga tafiya illa naharan, sai da rana, fidduha, a cikin hantsi, wal hakina. Fa iza qadima, idan ya zo ya dawo daga tafiya, ba da bil masjid, sai ya fara da shiga masallaci, fa salla fihi raka'atain, sai ya salla raka'a biyu a cikinsa, summa jalasa fihi, sannan sai ya zauna a cikinsa don tattauna da mutane, daga nan kuma sai ya shiga gida. Wannan shi ma sunna ne ko? Sai hadisi na ƙarshe za mu insha Allah nan gaba in an zo sai a shiga as-sabr. Sai Bulugul Maram akwai anaku. Shuyukhul qira'at, malaman qira'a ko? Ibrahim bin Ahmad bin Abdul Wahid bin Abdul Mu'min At-Tanukhi, Ash-Shaykh Burhanuddin Ash-Shami, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Ad-Damashqi Al-Jazari. Shuyukhul hadith, malaman hadisi. Kana Abdullahi bin Muhammad bin Muhammad bin Suleiman Naisaburi. Shi Abdullahi bin Muhammad bin Muhammad bin Suleiman Naisaburi ya kasance al-ma'arufu bin Nashawiri, wanda aka fi sani da an-Nashawiri. Huwa awwal man sami'a alaihi Ibn Hajar al-Hadisa al-Musnad, shine farkon wanda Ibn Hajar ya saurari hadisin musnadi a wajensa, Sahih al-Bukhari kenan. Bil Masjidil Haram, a masallaci mai alfarma. Wa aidan, haka ma dai Muhammad bin Abdullahi bin Zuhaira al-Makhzumi, haka ma Muhammad bin Abdullahi bin Zuhaira al-Makhzumi al-Makki Jamaluddin, shine farkon wanda ya fara saurara fi fiqhil hadis, a cikin fiqhil hadis. Wazalika, hakan ya kasance fi mujawaratihi ma'al Kharubi, a cikin maƙotakarsa da ya tare da Kharubi, bi Makka, a garin Makka, sana, a cikin shekara ta nawa? 785. Wa huwa ibn sanatai asharata sana, a lokacin yana ɗan shekara 12. Faqad qara alaihi bahasan fi Umdatil Ahkam, ya karanta bahasi a wajensa a cikin Umdatul Ahkam lil Hafiz Abdul Gani al-Maqdisi, littafin Al-Hafiz bin Abdul Gani al-Maqdisi. Wa kazalika, haka ma dai Abdurrahim bin al-Husayn ibn Abdurrahman al-Iraqi Abul Fadl Zainuddin al-Hafiz al-Kabir kenan. Wa kana awwalu man azina li Ibn Hajar, shine farkon wanda yawa Ibn Hajar izini bit tadrisi, da karantarwa, fi ulumil hadis, a cikin ilmukan hadisi, sana, a cikin shekara ta 797 hijiriya. Wa hadara majalisa imla'ihi, sannan ya halacci majalisai na imla'insa. Wa qara alaihi kitabahu, kuma ya karanta littafinsa a gare shi, al-arba'in al-ishariya ko, min jam'ihi, na daga abin da yake tattarawarsa. Wastamla alaihi Ibn Hajar, sannan kuma Ibn Hajar ya yi imla'i a gare shi fi giyabi waladihi, a cikin lokacin da ɗansa bayana.
Abi Zur'a. Wa qad azina aidan libn Hajar bi tadrisi alfiyatihi, sannan kuma dai yayi izini ga Ibn Hajar da karantar da alfiyarsa fil hadisi, a cikin hadisi, wa sharhiha, da sharhinta. Wa qad laqabahu bil Hafiz, ya ce ya masa laqabi da al hafizu. Wa azzamahu, ya girmama shi. Wa nawwahu bi zikrihi, sannan kuma ya shahara da ambatansa, shine wa nawwahu bi zikri, ya shahara da wannan ambatan nasa. To daga nan aka samu wannan alhafiz ko. Wa aidan, kuma dai Ali bin Abi, duk daga cikin malamansa na hadisi fa akwai Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman Abul Hasan Al-Haythami allazi lazama al-Iraq, wanda ya lazimci garin Iraq ashadda mulazamatan, mafi tsananin lizimta. Wa huwa saharuhu, shi sirikinsa ne. Allazi qala anhu Ibn Hajar, wanda Ibn Hajar ya faɗa game da shi, ya ce kana ko yuwaddini ko yawaddini kasiran, yawaddini ko na soyayya kenan. Kana yawaddini kasiran, ya kasance yana so na sosai. Wa balagahu, to sai aka ce labari ya isan masa, in ji Ibn Hajar, annani tatabba'atu awhamahu, cewa na bibi abin da yake wahaminsa. Ana samun wahami na malaman hadisi ko, a ce ya samu wahami, yana takuɗa wannan ruwaya da wannan ruwaya ko. To lokacin da Ibn Hajar ya dinga bibiya wannan wahaminsa, yana gyara, yana masa raddi, to labari sai isan masa fi Majma'az Zawaid kenan, a cikin littafin Majma'az Zawaid. Fa'ataba ne, sai ya zarge ni akan haka. Fataraktu zalika, sai na ba haka. Wa qad qara alaihi, haqiqa ya karanta a gare shi qarinan li shaykihi al-Iraqi wal munfarid, tare da abin da yake shine qarinan li shayki ko aboki ga shi malaminsa na Iraqi, wa munfaridan, da kuma a keɓanci. To sai ko da nan a karanta shuyukil fiqh ko malaman fiqh nasa, aka ce amma shuyuki Ibn Hajar fil fiqh, amma malaman Ibn Hajar a cikin fiqh fahum sune Ibrahim bin Muhammad, Ibrahim bin Musa bin Ayyub Burhanuddin al-Abnasi al-Wara'u az-Zahid ko wanda yake mai tsantseni, az-Zahid mai zuhudu. Wa qad qala anhu Ibn Hajar, Ibn Hajar ya faɗa game da shi, yace sami'tu minhu kathiran, na saurara daga gare shi da yawa. Wa qara'tu alaihi al-fiqh, sannan kuma na karanta fiqh a gare shi. Wa qala aidan, sannan kuma ya ce ijtama'atu bihi qadiman, na haɗu da shi da daɗewa. Wa kana sadiqu abi, ya kasance abokin babana ne. Wala zamtuhu, na lizumce shi ba'da 90, bayan shekara 90 ko. Wa bahastu alaihi, na yi bincike a gare shi a wajensa, fil minhaji, a cikin minhaj. Wa qara'tu alaihi, na karanta a wajensa qid'atan kabiratan, wani yanki mai girma, min awwalil jami' daga cikin farkon aljami'u litirmizi ko jami'u Tirmizi, bi sama'ihi alabani Umaila, da sauraronsa da ya ga Ibn Umaila. Shikenan ko bai kare ba dai, a cikin za a karasa malaman nasa na fiqh. Za a zo na Arabiya na. Akhdari ne? O sira ko? Kulasa shi kuma shafi na nan ko daidai me? Na. Wanne ne? Na 45 kace? An kusa gama yake.
سيرة الحوشة الثانية.
Hijratul Habasha الثاني. An tsaya hisarin nabi wa ahli bait.
Eh. Eh? Bai'atul aqabatul ula.
Bai'atul Aqaba.
Eh, shine ko? To, bai'atul aqabatul ula, chaffa ta farko, fi sanati thaniya ashara, a cikin shekara ta 12, qadimasna ashara rajulan, mutane guda 12 sun je daga cikin Aus da Khazraj ko, min arabil Madina, daga cikin Larabawan Madina, suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fajtama'u bir rasul, suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam inda al-aqabatul ula, a wajen Aqaba ta farko. Wa bay'u alal islam, sai suka yi caffa, suka yi mubaya akan musulunci. To ita yake cewa albi'atu ko fi tariki bi bi'atin nisa, ana ce mata bi'atin nisa. Alal islam bi shurutin, suka yi caffa akan musulunci da sharaɗai, ala Allah yushriku billahi shay'an, akan ba za su yi shirka da Allah da komai ba, ba za su yi tarayya da Allah da komai ba. Wala yasriqu, ba za su yi sata ba. Wala yaznu, ba za su yi zina ba. Wala yaqtuluna auladahum, ba za su kashe 'ya'yansu ba. Wala ya'tuna bi buhtanin, ba za su zo da kira ba. Yaftarinahu, da za su kirkiro ta, kiran ƙarya kenan ko, shine buhtani, kirkirarriyar ƙarya. Yaftarinahu, wacce za su kirkiro ta, baina aidihim, a gabansu, tsakanin abin da yake hannayensu, wa arjulihim, da kuma ƙafafuwansu. Wala ya'su fi ma'arufin, ba za su saba a cikin ma'arufi ba. Fa in awfau, idan suka cika, falahumul janna, to aljanna ta tabbata a gare su. Wa in asabu min zalika shay'an, idan suka aikata wani abu daga cikin hakan, fa amruhum ila Allah, to umarninsu, ma'ana al'amarinsu yana wajen Allah. In sha'a gafara, in ya so ya gafarta musu, wa in sha'a azaba, in ya so ya azabtar da su. Walamma raja'u ila biladihim, lokacin da suka koma zuwa garuruwansu, arsala ma'ahum ar-rasul, sai ya tura manzo tare da su, shine dan aike ko manzon kenan, Mus'ab bin Umair, shine ake yusamma al-Maqri ko, to shine Mus'ab bin Umair aka tura tare da su a lokacin da aka tura. Shine man yu'allimuhumul islam, wanda zai koya musu addinin musulunci, wa yufaqihuhum fid din, sannan ya fahimtar da su a cikin addini. Fantashara al-islamu bi sababihim, saboda haka sai musulunci ya yaɗu saboda dalilinsu. Hatta lam yabqa baitun min buyutil Madina, har ya zamto ba wani gida daga cikin gidan Madina da ya saura, ko daga cikin gidajen Madina, illa wa fihi zikrul islam, face a cikinsa akwai ambatan musulunci. Kulasa sai aka ce fi sanati thaniya ashara ne ma ko saniya ya sa kawai akwai fi sanati saniya ashara, a cikin shekara ta 12, qadima isna ashara rajulan min al-madina, mutane 12 daga cikin Madina sun je. Fa baya'ahum ar-rasulu, sai manzo Allah ya musu mubaya'a inda al-aqaba, a wajen Aqaba. Faraja'u, sai suka koma, wa nasharu dina, suka yada addini, fil Madina, a cikin Madina. Sai al-aqabatu thaniya, Aqaba ta biyu, fi sanati thalitha ashara, a cikin shekara ta 13, minan nubuwa, daga cikin annabta. Wa qad wafada ala rasuli sallallahu alaihi wasallam 73 rajulan, mutane 73 sun yi ƙungiya sun je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mutane 62 daga Khazraj, sannan mutum 11 daga Aus. To shine in ka tattara za su ba da wannan adadin. To da suka je sai aka ce wamra'atani ko, da mata guda biyu, min arabil Madina, daga cikin Larabawan Madina. Fa baya'ur rasula inda al-aqabati thaniya, sai suka yi wa annabin baya'a a wajen Aqaba ta biyu.
Ala an ya abudullah, akan za su bauta wa Allah, wala yushriku bihi shay'an, ba za su yi shirka da shi da komai ba. Wa an yamna'ur rasula iza hajara ilaihim, sannan kuma ba za su hana annabi ba idan zai yi hijira zuwa gare su. Summa akhraju 12 naqiban minhum, sannan sai suka fitar da mutane guda 12 daga cikinsu. Naqib shine nafs ko rayuka mutum 12. Faƙala lahum ar-rasul, sai annabi ya ce da su, antum wukala'u ala qaumikum bima fihim, ku ne wakilai akan mutanenku da abin da yake cikinsu. Ma'ana duk abin da za a zartar da za a faɗa ku ne wakilansu. Kufala'u, ma'ana kufala'u ka kafalati alhawarina li Isa, wanda suke wakilai kaman wakilai wanda suke hawarina, kaman wakilan hawariyuna ga annabi Isa ko ibn Maryam. Wa ana kafilun ala qaumi, kuma ni ne wakili ga mutane na. Kafilu shine damin, mai lamunta, ni ne zan lamuncewa mutane na, ko kuma ku ne wanda za ku lamuncewa mutanenku kaman yanda hawariyina suka yi ga Isa ɗan Maryam. Faraja'u ila Madina, sai suka koma garin Madina. Fantashara al-islamu fiha, musulunci ya yaɗu a cikinta, akthara min al-marratil ula, mafi yawa fiye da karan farko. Alkulasa sai aka ce wa fi sanati thalitha ashara, a cikin shekara ta 13, wa fada ala nabi sallallahu alaihi wasallam 73 rajulan, suka yi ƙungiya ga annabi, suka je wajensa mutane 73, wa mar'atani, da mata guda biyu. Fa baya'ur rasula, sai suka yi wa annabin baya'a inda al-aqabatu thaniya, a wajen aqabatu thaniya. Wa raja'u, sai suka koma. Fantashara al-islamu fil madina, sai musulunci ya yaɗu a cikin Madina. Za a iya yin wannan ko? Ai ba shi da yawa. Hijratul muslimina ila al-madina, hijiran musulmai zuwa Madina. Lamma alimat quraishun bintisharul muslim bintisharul islam kai fil madina, lokacin da quraishawa suka san wannan yaduwan musulunci a cikin garin Madina, labari ya isa musu, suka san hakan, to sai suka ce shaddadatil aza, sai suka tsananta cutarwa ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abusa ko ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amarahum bil hijrati ila al madina, sai annabi ya umarce su da yin hijira zuwa Madina. Wal lihaqu bi ikwanihimul ansar, da haɗuwa da ƴan uwansu Ansarawa mutanen Madina. Sai aka ce kharaju min Makka kifiyatan, sun fita daga garin Makka a ɓoye, khawfan min an yamna'uhum quraishun, dan jin tsoron kada Quraishawa su hana su min alhijrati, daga wannan hijira din. Wa arada Abubakarin an yuhajira, sayyidina Abubakar shi ma yayi nufin ya hijira. Fa mana'ahu rasulu, sai annabi ya hana shi. Fa baqiya ma'ahu bi Makka, sai ya ci gaba da zama da shi a garin Makka. Kulasa shine lamma aslama ahlul Madina, lokacin da mutanen Madina suka musulunta, balaga ahalu Makka fi iza'il muslimina biha, mutanen Makka sun kai matuƙa cikin cutar da musulmai a cikinta ita wannan Makka ɗin. Fa amarahum ar-rasulu bil hijrati ila al-madina, sai annabi ya umarce su da yin hijira zuwa Madina. Fa hajara ba'dhum fi ithri ba'din, sai wani sashi daga cikinsu suka yi hijira a bayan wasu sashi. Idan wannan sun tafi sai daga bayan su bi, in wannan ta haka aka dinga yi ko?
Wannan malam wala ya asu.
Wala ya su ba za su saba ba. Sai Akhdari. Ko an gama ne yau za a gama ko?
Kaɗan saura da yawa.
Eh, bai da yawa, shafi 2 ne da rabi.
Wa man fata ala ghairi imamihi, wanda ya tini ga wani limamin sa, badalar salatu, sallarsa ta lalace. Wala yaftahu ala imamihi, ba zai yi tuni ga limaminsa ba, illa an yantazira alfata, sai dai idan ya saurari tunin, aw yufsidal ma'ana, ko kuma ya bata ma'ana. Wa man jala fikiruhu, wanda tunaninsa ya karkata kalilan kaɗan, fi umuri duniya, ma'ana fi umuri duniya, a cikin al'amuran duniya, na ƙasa sawabuhu, na ƙasa sawabuhu, ladansa zai ragu. Walam tabdul salatu, da sallarsa ba za ta lalace. Wa man dafa almashiya, wanda ya tunkuɗe mai tafiya wanda zai wuce kenan, bayna yadayhi, a gabansa, aw sajada ala shiqqi jabhatihi, ko kuma yayi sujjada akan tsagin goshinsa, aw sajada ala tayyatin, ko yayi sujjada akan naɗi guda ɗaya, aw ɗayyataini ko to shine nan jela ko ta imama rawani, to yayi sujjada akan wannan ɗaya daga cikin wannan jela, aw ɗayyataini, ko jela guda biyu ta rawani, min imamatihi, daga cikin rawaninsa, fala shay alai, babu komai a kansa. Wala shay'a fi galabatil qai'i, babu komai a cikin rinjayar amai, wal qalasi, da magwas, fi salati, a cikin sallah. Wa sahawul ma'amu, rafkan ma'ana rafkan wan mamu, ya hamiluhul Imamu, liman yana ɗauke ta. Sai me? Illa an yakuna min naqasul farida, sai dai idan ya kasance daga cikin rage farilla ne, liman ba zai ɗauke ma, sai dai ka jefar da wannan raka'ar, daga bayan an yi daka ƙarasa ko ka yo wata. Wai za su hal ma'amu, idan ma'amu ya yi rafkanwa, au na'isa, ko ya gyangyaɗi, au zuhima, ko aka yi cinkoso, anin ruku'i, akan yin ruku'i, cinkoso yasa bai yi ba, wa huwa fi ghairil ula, kuma shi ba a cikin raka'a farko yake ba, ko kamar raka'a ta biyu ce, sai cinkoson mutane ya kasa inda zai sa ya ruku'i. Fa in tsami'a fi idrakil Imam, idan yayi kwaɗayi a cikin zai iya riska wannan limamin nasa, qabla raf'ihi, kafin ɗagowarsa, mina sajadati thaniya, daga sujjada ta biyu, raka'a, sai ya ruku'in bayan sun tafi sujjada kenan, wala hiqahu, sai ya haɗu da shi a raka'a ta biyun. Kaga in ya tashi sai ta biyu ko shi ɗaya, sai ya ƙarasa ta biyun. An gane? Wa in lam yatma, idan bai yi kwaɗayin cewa zai samu limamin ba, taraka a ruku'a, sai ya bar ruku'in, wata bi a imamahu, sai ya bi limamin nasa. Wa qada raka'atan fi mawdi'iha, sai ya rama raka'a ɗaya a cikin bigiranta. Kaga ruku'i da ya bari, sujada da ya bari, ai ba wannan mamun liman bai ɗauke masa ba ko? Tunda farilla ce. Ba da salami imamihi, bayan sallamar limaminsa. Wa in saha anis sujudi, idan kuma ya rafkanwa akan sujjada, aw zuhima, ko cin aka yi cinkoso, aw na'isa, ko ya gyangyaɗi, hatta qamal Imamu, har sai da liman ya miƙe, ila raka'atil ukra, zuwa wata raka'a, da an yi abubuwa yana can yana gyangyaɗi, an gama ruku'i, an yi sujjada, an yi sujjada guda biyun nan, an shiga raka'a ta biyu, sajada, sai ya sujjada din, in dami'a fi idrakil imami, idan ya samu yayi kwaɗayin zai iya riskar limamin tunda bai samu ruku'i ba, in ya samu kwaɗayin cewa zai iya riskarsa ko da raka'a ta biyu ce a wannan kai sujjada ta biyu ce, to sai yayi qabla aqdi ruku'i, kafin ya ƙulla ruku'i. A gane ko? Wa illa tarakahu, idan kuma ba haka ba sai ya bashi. Ana nufin kafin ya ƙulla ruku'i na wannan raka'a ta biyun ba ko? To zai je yi wancan abu na ɗin ko? Ya sujjada, ya sujjada, sannan ya ɗago ya same shi a tsayen. In yana da dama ya samu, ya tabbata zai samu kenan. Idan kuma ba zai samu ba, shine wa illa tarakahu, sai ya ƙyale shi, ya bar wannan sujjada. Wata bi al-imama, sai ya bi limamin. Wa qada raka'atan ukra aidan, nan ma dai kuma sai ya rama raka'a ta daban. Wa haisu qadar raka'ata, duk lokacin da ya rama wannan raka'a din, fala sujuda alai, babu sujada a kansa.
Tunda an ce sahawun liman yana ɗauke masa ko sahawun, tunda ya ramu, illa an yakuna shakan fi ruku'i, sai dai idan ya kasance mai shakka ne a cikin ruku'i aw sujudu ko sujjadar. Wa man ja'atu aqrabun, wanda kunama ta zo masa, aw hayatun ko macijiya, maciji kenan, faqatala, sai ya kashe ta, wala shay alai, ba kuma a kansa, in dai ba wai ya tafi ranar mu abu ba ko yana sallah ya je neman abun kashewa, kaga wannan ya aiki abu ne a kusa da shi ya ɗauka ya buga. Illa an ya dula fi'luhu, sai dai idan aikin sa ya tsawo, aw yastadbira alqibla, ko kuma ya juya alqibla wajen ɗauko makami, fa innahu yaqta, to zai yanke sallarsa. Wa man shakka, wanda ya shakka, hal huwa fil wutri, shin yana cikin wutri ne, aw fi saniyati shafa'i, ko kuma a cikin raka'a ta biyu a shafa'i, ja'alaha saniyata shafa, sai ya sanya ta ta zamto raka'a ta biyu ce a shafa'in. Wa sajada ba'da salami, sai ya sujada bayan sallama, thumma autara, sannan yayi wutrin. Wa man takallama baina shafi'i wal watri, wanda yayi magana tsakanin shafa'i da wutri sahiyan, yana mai rafkanwa, fala shay alai, ba komai a kansa. Wa in kana abidan amidan, idan kuma da gangan ne, kuriha, an karhanta hakan, ba a so ba. Wala shay alai, ba komai a kansa. Wal masbuqu, shi masbuqi, waye masbuqi? Wanda raka ɗaya ko biyu ta wuce shi ko wanda bai samu sallah duka ba, shine masbuqi. To sai aka ce shi wannan masbuqi, in adraka ma al imami akalla min raka'atin, idan ya riska da liman ƙasa da raka'a guda ɗaya, abin da ya riska bai kai raka'a ɗaya ba, ka gane ko? To shine fala yasjudu ma'ahu, ba zai sujjada tare da shi ba, la qabaliya, ba qabaliya ba, wala ba'diya, haka ma ba'diya ta bayan sallah ba zai qabali tare da shi ba, ba zai ba'adi tare da shi ba. Fa in sajada ma'ahu, idan yayi sujjada tare da shi, badalar salatu, sallarsa ta lalace. Dama ai bai samu ƙasa da, kaga dama ai ba ne ma za a ce ko?
Malam ya samu raka'a ɗaya.
To zai yi kowace tare da shi. Ko da raka a ƙarshe ka zo liman sai kaga zai yi ƙabali, sai kai tare da shi. Kai baka na aka yi ko? Wataƙila a raka a farko ƙabalin ta kama su, ko a raka ta biyu, to sai ka yi ƙabalin tare da shi. In ba a dace kuma sai ka ƙi, sai ka ci kowanne rako'in, in kai sallama sai ka yi ba'adin. Ita ba'adi ana jinkirta ta, ka gane ko? Batalar salatu. Wa in adaraka raka'atan kamilatan, gashi nan, idan ya riski raka'a ɗaya cikakkiya tare da liman, aw aksara, ko mafi yawa, sajada ma'ahu alqabliya, sai sujada qabli tare da shi. Wa akhara al-ba'diyya, ya jinkirta ba'adu kuma, hatta yutimma salatahu, har sai ya ci ko sallarsa. Fa yasjuda ba'da salamihi, sai ya sujada bayan sallamarsa. Fa in sajada ma'al imami, idan yayi sujada tare da liman, amidan, da gangan, wacce ko ba'adun ko, batalar salatu, sallarsa ta lalace. Wa in kana sahiyan, idan daga da rafkanwa ne kuma, sajada ba'da salam, sai ya sujada bayan sallama. Eh, shikenan, za a iya karasa in Allah ya kai mu ko. Sai na hau. Eh, oh, akwai tajwidi ko? Ina ina kana da shi?
Amma dai a baka wani.
Eh, ba nan ya kankanta ko?
Eh.
Kai. Fasulun fi akamil isti'aza shine ko an yi wannan?
Ai izhari. Ai izhari.
Shi za a yi ko?
An shiga fasali ɗin.
Isti'aza ne. Na kai alama. Fasulun fi akamil isti'aza wal basmala. Fasali a cikin hukunce-hukuncen isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal basmala, da kuma Bismillahir rahmanir rahim. Su'al: iza atal qari'u bil isti'aza, idan makaranci ya zo da isti'aza, wal basmala, da basmala, was sura, da sura, fa kam wajahan fiha, to fuskoki nawa ne a cikin wannan? Aka ce jawab shine fiha arba'atu awjuhin, Akwai fuskoki guda huɗu a ciki. Qat'ul jami'i, yankewa ta gaba ɗaya, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya shiru. Sai ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya shiru. Sannan sai ce qul huwallahu ahad. Qat'ul jami'. Wa wasulul basmalati bis sura, da kuma sadar da bismillah da sura, shi kuma sai fakat kenan ko kawai a'udhu billahi minash shaitanir rajim daban, sai ce Bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu, ko qul huwallahu ahad, sai haɗi. Wa wasulul ista'aza bil basmalati faqat, da kuma sadar da ista'aza da bismillah kawai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai ya shiru, sannan sai ya shiga surar da zai shiga. Wa wasalul jami' da kuma sadarwa ta gaba ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, idza jaa nasrullahi wal fath. To wanne ne ya halatta? Idza atal qari'u bil basmalati bayna surataini fa kam wajhan fiha? Idan makaranci ya zo da bismillah tsakanin surori guda biyu, to fuskoki nawa ne a cikin wannan? Na farko sai aka ci fiha arba'atu awjuhin, shi ma akwai fuskoki guda huɗu. Salasatu aujuhin ja'iza, fuskoki guda uku sun halatta. Wa wahidun ghairu ja'iz, guda ɗaya kuma bata halatta ba. Amma salasatul ja'iza, amma guda uku nan wanda suka halatta, fal awwalu minha, na farko daga cikin su shine qat'ul kulli, yankewa ta gaba ɗaya, irin wancan da muka yi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Kaga kowanne gaba ɗaya an yayyanke. Wasani, na biyu, wasulul basmalati fi awwalis surati, sadar da bismillah a cikin farkon sura. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kai shiru. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ka hada wannan. Wasalis, na uku kuma, wasulul kulli, sadarwa ta gaba ɗaya, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir alhamdulillahi rabbil alamin. Wa amma ghairul jaiz, amma wanda bai halatta ba, fa huwa ma iza wusila akil sura bil basmala, shine wanda idan ya sadar da ƙarshen sura da bismillah, wa waqifa, kuma ya tsaya, wabtudi'a bima ba'daha, ya fara da abin da yake bayanta. Walam yakul lahu kufuwan ahadin, ko walam yakul lahu kufuwan ahadin, Bismillahir rahmanir rahim. To sai wannan bayan ya yi Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce kuma qul a'udhu bi rabbil falaq. An gane ko? Ƙarshen qul huwallahu ya haɗa da bismillah, sai ya tsaya. Sannan kuma da ya tashi sai fara da sura da take ta gaba. To wani zai ɗauka wannan bismillah ai ƙarshen suratul qul huwallahu ne misali, ko suratul baqara ko. To shine abin da yake nufi a nan. To sai ya ce wa adami, haka ne, wabtudi bima ba'daha, wa wajhu adami jawazihi, fuskar da take rashin wannan halaccin nasa, annahu yuhimu, yana zai rikitar hakan, annal basmalata min akir sura, cewa bismillah tana da cikin ƙarshen sura ɗin ne. To dalilin da yasa aka ce ba za a yi haka ba kenan ko yayi ko ai wani. To eh, yana da yawa ko wani. To ai ma wasu sai na hau. Na hau alwadih, shi kuma
Jumlatun fi'liya.
al-maf'ul bi an yi
Jumlatun fi'liya aka ce.
Al-mubtada wal khabar
Jumlatun
aw
fi'liya ne.
ai ba a gama ko an gama
Jumlatun fi'liya. Aiki ne.
a cikin tamrin ne?
Na biyu tamrin ɗaya aka yi. Ko?
An bi.
Jumlatul fi'iliya.
Ok, an yi ta?
Cikin ta
Eh, na biyu za a tashi ko? To, jumlatul fi'iliya a cikin ta tamrin na biyu, kawwin jumalan fi'iliyatan, kai jumloli na fi'iliya yaji'u fiha, wanda a cikinta zai zo kullu ismin, kowanne suna, min al-asma'il atiya, daga cikin sunaye masu zuwa. Fa'ilan, ya zamto fa'ili ne, li fi'il madin, ga fi'ili madi. Al-hilalu, jinjirin wata. An-nujumu, taurari. Al-misbahu, fitulu. Az-zalamu, duhu. Al-diku, zakara. Al-asadu, zaki. Az-zi'bu, kura. Al-himaru, jaki. Za ka yi jumla mufida ko au jumla fi'iliya, shine jumlar da take farawa da aiki. Kamar me? Dala al-hilalu ko misali. Kaga ai ka fara da fi'ili ko? Kaman akalar diku. To haka dai. Tamrin na uku, kawai jumalan fi'iliyatan, kayi ma'ana kayi jumloli fi'iliya, yaji'u fiya kulli ismin, wanda kowane suna a cikinta zai zo, min al asma'il atiya, daga cikin sunaye masu zuwa. Fa'ilan, ka kawo fa'ili, li fi'il mudari'in, ga fi'ili mudari'i. Fi'ili mudari'i. Al usfuru, tsuntsu kenan. Alharru, zafi. Almadaru, ruwan sama. Alwaradatu, fulawa. Athawbu, kaya. Annaru, wuta. Allissu, ɓarawo. Attajiru, ɗan kasuwa. An gane irin wancan ne ko? Tamrin na huɗu, kawin jumalan fi'iliyatan yaji'u fiha kullu ismin min al-asma' al-atiya maf'ulan bihi. Shi kuma ka kasa, ma'ana ka kawo jumla fi'iliya wanda a cikinta zai zo kowanne suna daga cikin sunaye masu zuwa maf'ulan bihi ne. Alganama ko me kenan? Tumaki ko? Sai ka ce me? Akalal kharufal ganama. Kaga maf'ulun bihi ya zama kenan ko? Almaridu, sharibal maridu dawa'a. Auki ba zai ɗauka ba wannan ko? Sai dai ka ce fasaha dabibul marida ko? Ya yi cikin ɗinsa, likita ya duba mara lafiya. Kun gane? Alkhashaba, katako. Sai ku ce me? Kaɗa'an najjarul khashaba. Alkama shine alkama. Alqutuna, auduga. Albaba, ƙofa. Duk maf'ulin biyu za ku sa su. Ashata, akuya. Alkitaba, littafi. Shi yasa ake musu fataha din. A tamrin na biyar, iti bi salas jumal, ka zo da jimloli guda uku, jumla amana fi'iliyatan, wanda suke na fi'iliya. Fi'ilu hamadin, ya zamto fi'ilin su madi ne. Wa bi salasin ukhra fi'iluha mudari'in, da kuma wasu guda uku ka zo da fi'ilin su ya zamto mudari'i. Na farko wancan da aka ce ka zo da jumla fi'iliya, kama a ce me? Namar rajulu ko misali, mutumin yayi bacci. To kaga bisa na farko kenan. Sannan akalal waladu, yaron ya ci. Kaga fi'iliya ce guda uku za ka kawo madi kuma. Sai na biyu wanda za ka kawo mudari'i, ya zahabul rajulu, kaga mudari'i ne ko? Yashrabul waladu. To haka dai. Tamrin na shida, hati khamsa jumal fi'iliyatin, ka zo da jumla fi'iliya guda biyar, fi mawdi'i kura, a cikin mawdu'in abin da ya shafi bal. Wa khamsan ukra, da wasu guda biyar din na daban, fi mawdi'i daraja, a cikin mawdu'i na keke. An gane. Sai aljumlatul ismiya. Jumla ismiya ita kuma aka ce a cikin ƙa'ida, kullu jumlatin tatarakkabu min mubtada wa khabar, ita ce dukkanin wata jumla da ta hauhawa daga mubtada da khabar, tusamma jumlatan ismiya, ana kiranta da jumla ismiya. Misali, al'amsila: addaru wasi'atun, gidan mai yalwa ne. Kaga addaru suna kenan ko? Kuma sai ya zamto dama mubtada da kabar ne.
Al-mubtada wal khabar marfu'ani da'ima. Mubtada da khabar koyaushe marfu'i ne suke zuwa, damma ake musu, rufa ake. Na biyu, aljawu mu'tadilun, yanayin daidaitacce ne. Kaga shi ma aljawu ai suna ne, sannan khabar kuma ya zo. Na uku, algubaru sa'irun, ƙurar wacce take yaɗuwa ce ko? Na huɗu, ash-shari'u muzdahimun, titin mai cunkoso ne, gosulo ko cunkoso kenan shine muzdahim. A ɗariƙu dayyiqatun, hanyar ƙuntatacciya ce. Kun ga ita ma a ɗariƙu suna ne. Alfa'aratu mukhtabi'atun, ɓeran ya ɓuya, shine mukhtabi'atun, ɓoyayya ce wanda ya ɓuya. Albahasu al'amsalatu sabiqa kulluha jumalan mufidatan, ya ce sunaye ko kuma misalai wanda suka gabata dukkaninsu jumloli ne mufida. Wa kullu wahidatin minha, kuma kowane ɗaya daga cikinsu murakkabatun min ismaini, ya hauhawa daga sunaye guda biyu ne. Awwaluha mubtada, na farkon su mubtada ne. Wasani khabar, na biyun kuma labari ne, khabar kenan. Wa li'anna kulla jumlatin min hadhihi al-jumal, domin kowace jumla daga cikin waɗannan jumloli mabdu'atun bismin, ta fara da suna. Wa tusamma jumlatan ismiyya, to dan haka ake kiranta da jumla ismiyya. Shikenan ko?
Na'am.
Za a yi tamrin ɗin nan gaba insha Allah, za ku ƙara gane abin. Sai na ƙarshe shine durus lugatul arabiyya. Shafi na nawa ko kuma darasi na nawa?
Darasi na 13.
Sha nawa?
13.
13? Kansa za a tashi kin.
Shafi na 68.
Eh, a darsu salisa ashara ko? Darasi na 13 aka ce man haula ilfitiyatu addiwalu ya Ali, suwaye waɗannan matasa dogaye ya kai Aliyu? Ya ce hum ɗullabun jududun, jududun ko? Su sababbin ɗalibai ne. Min aina hum, daga ina suke? Hum min America, su daga America suke. A hum zumala'uka, shin su abokanka ne? Na'am, eh, hum zumala'i, su abokaina ne. Hum fi fasli, su suna cikin ajina. A hum mujtahiduna, shin su masu ƙoƙari ne? Na'am, hum mujtahiduna, eh, su masu ƙoƙari ne. Ma asma'uhum, menene sunayensu? Asma'uhum, sunayensu Yasir wa Zakariya wa Musa wa Abdullah. Yasir da Zakariya da Musa da Abdullahi. Wa man haula'i rijalil qisar, suwaye waɗannan mazajen gajeru? Sai ya ce hum hujjajun, su alhazai ne. Min aina hum, daga ina suke? Ba'aduhum min as-sin, wani sashi daga Sin suke, China ke. Wa ba'aduhum min al-Yaban, wasu kuma daga cikin daga Yaban suke ko? Ainal Mustafa wa asdiqa'u, akwai anaku? Ina Mustafa yake da abokansa? Zahabu ila al-mat'am ko babu?
Musa aka sa.
To nan Mustafa suka sa. Zahabu ila al-mat'am, an samu bambancin nuska ɗin ko? Sun tafi zuwa restaurant ko? Shine mat'am. Tamarin exercise, sai aka ce hawwilil mubtada, to ga karatunka. Ka juyar da mubtada fi kullin min al-jumal al-atiya, a cikin kowanne daga cikin jumloli masu zuwa, ila jam'i, zuwa jam'i. Dama suna tare da juna, kana fahimta wannan abubuwan su za su zo, musamman aka shiga na uku da na huɗu da yake da sarf. To sai aka ce misalu haza ɗalibun, wannan ɗalibi ne. Ha'ula'i ɗullabun, kaga jam'i kenan ko? Ka mai da shi jam'i. Haza tajirun, sai ka mai da shi ha'ula'i tujjarun. Haza hajun, wannan Alhaji ne. Ha'ula'i hujjajun.
Haza rajulun, wannan mutum ne. Ha'ula'i rijalun. Haza kabirun, wannan babba ne. Ha'ula'i kibarun. Haza sagirun, wannan ƙarami ne. Ha'ula'i sigarun. Ko haza qasirun, wannan gajere ne. Ha'ula'i qisarun. Haza dawilun, wannan dogo ne. Ha'ula'i diwalun. Haza waladun, wannan yaro ne. Ha'ula'i auladun. Haza bunun, wannan ɗa ne. Ha'ula'i abna'un. Haza ammun, wannan ammi ne. Ha'ula'i a'mamun. Haza shaykhun, wannan tsoho ne. Ha'ula'i shuyukhun. Ko sai haza da ifun ko daifun, wannan baƙo ne. Ha'ula'i duyufun. Haza zamilun, wannan aboki ne. Ha'ula'i zumala'un. Haza faqirun, wannan talaka ne. Ha'ula'i fuqara'u. Ko daga jin sunan ba, ai sunan ba daɗi ko aka ce fuqara, ana cewa fakiri ko. Haza ganiyun, shi daga jin da akwai daɗin faɗa, wannan mawadaci ne, mai kuɗi kenan. Haula'i agniya'u. Haza sadiqun, wannan aboki ne. Haula'i asdiqa'u. Haza ɗabibun, wannan likita ne. Haula'i adibba'u. Haza fatan, wannan matashi ne. Haula'i fitiyatun. Haza akhun, wannan ɗan uwa ne. Haula'i ikhwatun, na maza kenan ko. Haza jadidun, wannan sabo ne. Haula'i jidudun. Haza mudarrisun, wannan malami ne. Haula'i mudarrisuna. Haza muhandisun, wannan injiniya ne. Haula'i muhandisun. Haza fallahun, wannan manomi ne. Haula'i fallahun. Haza mujtahidun, wannan mai ƙoƙari ne. Haula'i mujtahiduna. Hawilil mufradat, ka juyar da mufradai singular kenan ko, allati tahta khat, wanda akwai zane a ƙarƙashin su, ila jumu'in, kamar da su zuwa jam'i, kama huwa muwaddihun fil misal, kamar yadda yake a fili a cikin misali. Misal sai aka ce man hazar rajul, wane ne wannan mutumin? Huwa hajjun, shi Alhaji ne. Man haula'i rijal, su waye waɗannan mazajen? Hum hujjajun, su alhazai ne. Min aina haza ɗalibu, daga ina wannan ɗalibin yake? Huwa min alhind, shi daga Indiya yake. Aina tajirul Kabiru, ina babban ɗan kasuwar yake? Huwa fi suk, yana cikin kasuwa. Aina almudarrisul jadid, ina sabon malamin yake? Huwa inda almudir, yana wajen shugaban makaranta. Aina ɗalibul jadidu, ina sabon ɗalibin yake? Huwa fil fasl, shin yana cikin aji? A haza ɗalibu ganiyun, shin wannan ɗalibin mawadaci ne, mai kuɗi ne? La, huwa faqirun, a shi talaka ne. Man haza rajul, wane ne wannan mutumin? Huwa dhaifun, shi baƙo ne. Li akhun kabirun, ina da babban ɗan uwa. Huwa ɗalibun bil jami'a, shi ɗalibi ne a jami'a. Aina sadiquka, ina abokinka yake? Zahaba ilal maktaba, ya tafi zuwa library. Muhammadu lahu bunun sagirun, Muhammad yana da ƙaramin ɗa. Huwa ɗalibun fil madrasa, shi ɗalibi ne a makaranta. A zamiluka mujtahidun, shin abokinka mai ƙoƙari ne? Na'am, eh, huwa mujtahidun, shi mai ƙoƙari ne.
Yanzu malam, kamar wayannan kowanne wanda aka zana layi na ƙasa shi ne wanda za a ɗauka shi a matsayin jam'in su?
Eh, mufradat ne ko?
Mufradat ne wannan.
Yawwa, to sai ka mai da shi jam'i ko? Kamar misali can da aka ce man hazar rajulu, sai ka ce man ha'ula'i rijalu, sai ka ce aka ce huwa hajun, sai ka ce hum hujjajun. Na kuma aka ce aina tajiru alkabiru, ina babban ɗan kasuwan yake? Sai ka ce aina tujjarul kibaru, huwa fisuk, sai ka ce hum fisuk. Aina almudarrisul jadid, sai ka ce aina almudarrisuna aljududu, huwa inda almudir, sai ka ce hum inda almudir. Aina ɗalibul jadid, aina dullabul jududu ko har zuwa ƙarshe dai, an gane? To wannan kuma ai ba shi dai abu na adifil asma al'atiya maratan ila simin zahirin wa ukra ila damirin. Ka jingina sunaye masu zuwa wani lokacin zuwa suna na zahiri, wani lokacin kuma zuwa wannan damiri, pronoun ko, kama huwa muwaddihun fil misal. Kamar misali aka ce abna'u Ko sai ka ce abuna'u Muhammadin, ‘'ya'yan Muhammad. Sai ka ce abuna'uhu, kaga damiri, ‘'ya'yansa. Asma'un sunaye, sai ka ce asma'u ɗullabi, sunayen ɗalibai. Sai ka ce asma'uhum, sunayensu. Zumala'u abokai, zumala'u Hamidin, abokan Hamidu. Zumala'uka, abokanka ko? Sai kuma asdiqa'u, shi ma abokai ne. Sai ka ce asdiqa'ul mudarris, abokan malami. Asdiqa'uhu, abokansa. Na masha Allah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.